Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Ta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafinan da kuma Zainab Chubadu. A ɓangaren Suleiman kuwa, kallonta kawai yake yi tana ɗaure da ƙaramin towel wanda bai gama rufe cinyoyinta ba, tana busar da gashin kanta wanda ke ɗigar da ruwa kaɗan-kaɗan. Da hand dryer a hannunta, har da hannuwansa ya a saman ƙirji yana kallonta. Bai daina ba saboda yadda ta yi masa masifaffen kyau, babu abin da ya fi jan hankalinsa a tare da ita kamar ƙugunta wanda ya ga ya ɗan ƙara masa faɗi da tudu gwanin ban sha'awa. Cikin dakakkiyar muryarsa wadda ke ƙara masa haiba a idon jama'a ya ce, "Assalamu alaikum." Tsayawa ta yi cak da motsa gashin kan nata da take yi, lokaci guda kuma ta juyo da wani irin sauri tana kallonsa. Ƙirjinta ne ya buga da wani irin ƙarfi wanda hakan ya haifarwa da kayan cikin ta hautsinawa. Kallonsa take yi a kiɗime, wanda shi kuma Sulaiman da ke tsaye san bai fahimci halin firgicin da Asma'u ke ciki ba. Murmushinsa ya ƙara faɗaɗawa sosai tare da takowa har zuwa gabanta, still yana kallon ta bai daina ba. Kasa ce mata komai yayi saboda ya san shi ɗin mai laifi ne a gare ta. Don haka wajibi ne a wannan karan ya sauke duk wani nauyinta da ke kansa wanda Ubangiji ya ɗora masa. Hannunta ya kama tare da zare hand da ke hannun nata, ya kashe ya ajiye a kan dressing mirror. Sannan ya janyo ta ya haɗa ta da faffaɗan ƙirjinsa, yana jin yadda ƙirjinta ke wani irin bugawa da mugun ƙarfi. San bai kawo komai a ransa ba sai alkhairi, saboda shi bai kasance a cikin jerin maza masu ɗora zuciyarsa akan ɗan ba ta tsananta zargi ba. A hankali cikin tattausan murmushinsa wanda ke sa mata da yawa sakin mayafinsu idan yana magana ya ce, "I'm so sorry, Asmi. Na san na yi hurting ɗinki ta ɓangarori da dama, amma ina so ki sani ni ma ba laifina ba ne. Idan har zan ci gaba da gudanar da aiki na tare da kamfanin da nake ƙarƙashinsa, to wajibi ne a gare mu da ni da ke mu yi haƙuri kuma mu kai zuciyarmu nesa. Asmi, na san kina fushi da ni, kuma babu shakka ni na san me laifi ne a gare ki, amma don Allah ki yi haƙuri kin ji, kada ki sa hakan a ranki ya dame ki. Ni ma mutum ne kamar kowa, ba wai bani da shauƙi ko sha'awar ki ba ne Asmi, hasali ma wallahi matsala ta ta shallake taki. Wani lokaci har abincin da nake ci nake canjawa saboda kada ya janyo min matsala sakamakon ba kya kusa da ni, kuma bana so na afkawa zina da matan banza saboda kare haƙƙin addini da kuma naki haƙƙin. Idan har na yi hakan, tabbas na zalunci kaina kuma ke ma na zalunce ki Asmi. Sannan kuma ina mai tabbatar miki da cewar insha Allahu daga yau komai ya zo ƙarshe. Sannan kuma komawar da zan yi da ke nake son na tafi, kin ji my baby? Da fatan hakan yayi miki." Tunda ya fara magana Asma'u ke wani irin kuka cike da zargin kanta. Tabbas ta san bata kyauta wa kanta ba akan masifar da ta jefa kanta na bin wani waje. Hakika Allah ya yi mata ni'imomi masu tarin yawa tunda ya bata Suleiman a matsayin mijin aurenta, amma kuma kash, sai gashi ta kasa yi wa Ubangiji godiya bisa wannan alkhairin da ya yi wa rayuwarta. Allah sarki Suleiman, ita yanzu ma wallahi tausayinsa take ji saboda har yanzu shi mai tsafta ne saɓanin ita da ta riga ta gama lalata damarta tare da watsar da kimarta da mutuncinta na ya mace a banza saboda rashin haƙurinta. Yanzu da wani ido za ta iya kallon Suleiman idan ya gane tana cin amanarsa da wani a waje? A hankali ya shafa bayanta alamar rarrashi ba tare da ya san abin da take sakawa da warwarewa a cikin ranta ba. Zaro ta yi daga jikinsa yana murmushi, wanda hakan ya zame masa tamkar ɗabi'a, yana kallon fuskar ta ya ce, "Madam, ke haka ake tarbar miji a garinku, babu tattali babu soyayya?" Kunya ce ta kama ta. Don haka ta sake shigewa jikinsa tana ɓoye fuskarta a faffaɗan ƙirjinsa, still bata daina kukan da take yi ba. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke kaɗan sannan ya ce, "Baby, bar na yi wanka, idan ya so sai na zo na ji matsalar ki." Bai jira cewar ta ba, ya zare ta daga jikinsa ya faɗa ban ɗaki don yin wanka. Safa da Marwa Asma'u ta shiga a ɗakin tana kaiwa tana kawowa. Gaba ɗaya zuciyarta a jagule take, babu abin da ke mata yawo a saman zuciyarta sai Bashir. Yanzu ya za ta yi da shi kenan tunda Suleiman ya dawo? Ta yaya Bashir zai iya bacci shi shi kaɗai bayan ta gama sabar masa da wata irin rayuwa wadda take tabbacin cewar zuwa yanzu jarabar Bashir ɗin ya zarta nata nesa ba kusa ba? Dafe kanta ta yi wanda ke barazanar sara mata, ta zauna a bakin gadonta tana yatsuna fuska cike da son samun mafita. Suleiman da tun da ya fito daga ban ɗaki Asma'u ke binsa da wani irin kallo, murmushinsa mai ƙara masa kyau yayi ya ce, "Babe, ya dai?" Shagwabe fuska ta yi tare da miƙa masa duka hannayenta biyu alamun ya zo gare ta. Babu musu ya nufe ta kuwa tare da janyo ta jikinsa a karo na biyu, yana kallon fuskarta. Kasa ce mata komai yayi illa kallon tsakiyar idanuwanta da yake yi, wata irin kunyarsa da nauyinsa take ji.
Wanda san bata san daga ina suke fitowa ba. A hankali ta ji saukan laɓansa a saman nata, wani irin lamshe idanu ta yi saboda wani irin bakon al'amari da ke bin sassan jikinta. Tabbas Suleiman ya cika a kira shi da na musamman saboda komai nasa special ne. Yanzu take jin ta raina alfarmar kanta da na Bashir da ta ji irin salon da Suleiman ke kashe ta da shi. Abin da Suleiman ke mata ne ta ji kamar hakan na barazanar haukata ta. A can ƙasan makoshinta ta ce, "Ya salam." Rasa inda ta sa kanta ta yi saboda yadda take jin wani irin abu na shigarta. Ita wallahi za ta iya rantsewa cewar Suleiman shine best kisser da ta taɓa gani a rayuwarta. Ganin yana neman kashe ta da salonsa ya sa ta zare bakinta tare da fashe masa da wani irin kuka. Ba ta jin cewar a yau dai za ta iya barin saye abin da yake so, don ba ta shirya hakan ba. Ta san muddin ta bari hakan ya faru, to wallahi sai ta ci gidansa a hannunsa, saboda wata 10 ai ba kwana 10 ba ne. Ko ɗazuma da suka kasance da Bashir, jikinta ba ƙaramin ciwo yake mata ba. Don haka idan ta bar Bashir ya kasance da ita, mutuwa za ta yi saboda tsabar azaba. Kirikiri haka ta hana Suleiman haƙƙinsa, amma babu yadda ya iya, haka ya ƙyale ta. Amma da ke shaidani ya ce ita ta iya bariki, cikin salanta ta kwantar masa da hankali. A ɓangaren Bashir kuwa, zaune yake shi da wani abokinsa suna ɗan taɓa hirar yanayin rayuwa da kowannensu ke yi a gidan aikinsa. Ajiyar zuciya Bashir ya yana kallon Nura abokinsa ya ce, "Wallahi mutumina, ina cikin wani hali, Ubangiji ya jarabce ni da mugun son uwar ɗaki na wadda nake aiki a gidanta. Wallahi kullum ƙara jinta nake yi a cikin raina. Wasu lokuta idan muna tare ko kuma muna waya, idan na ga mijinta ya kira ta, ji nake yi kamar zan haɗe zuciya na mutu. Wallahi Nura, san ba na iya bacci idan ban je ni a cikin jikinta ba. Na riga da na saba da salon soyayyarta wanda ke mugun tafiya da rayuwata. Matar ta gama haɗuwa ta ko'ina ciki da wajenta. Nura, wallahi idan ban kasance da ita ba, ji nake yi kamar zan mutu. Ni wallahi yanzu babbar damuwa ta ma shine jarabar da ke nema ta yi min yawa." Dariya Nura yana kallon sa tamkar ya ga shashasha ya ce, "To ya za ka yi kuma idan mijinta ya dawo?" Kirjin Bashir ne ya doka da ƙarfi, nan take wata irin zufa ta fara keto masa, don wallahi bai yi tunani akan hakan ba. Cike da rashin sanin makama ya kalli Nura ya ce, "Nura, ka bani shawara mana don Allah, wallahi idan ta rabu da ni mutuwa zan yi." Dariya Nura ya kuma yi sannan ya ce, "Kawo kunnen ka kaji." Babu musu Bashir ya miƙa masa kunnensa ya raɗa masa wata magana. Nan take kuwa suka tuntsire da dariya sannan suka tafa. Sosai Bashir ya ji daɗin shawarar da Nura ya bashi, kuma tabbas hakan shine mafita. Sun jima suna hira, daga bisani ya miƙe tare da yi wa Nura sallama ya kama hanyar gida zuciyarsa fes. A can Bauchi kuwa, Fuad ne yake faɗin cewa, "Khadija, kin ji na rantse miki da Allah, muddin na gano cewa Sumayya tana da wani saurayin bayan ni, to wallahi daga ranar babu ni babu ita." Da sauri ta katse shi cikin rashin jin daɗin furucin da ke fitowa daga bakinsa ta ce, "Kul Fuad, ka bar faɗin haka, ka tuna fa ita ɗin mace ce, kuma dole za ta samu tarin masoya, balle ma an ce ya mace allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka." Ya ce, "Okay, kina nufin ni ɗin ban da tarin masoyan ne, shine kuma har na zaɓe ta a kansu? Haba Khadija, me yasa kike ƙoƙarin kare ƙawarki ne bayan ke kanki kin san da cewa ta aikata babban laifi? Ƙarya fa ta sharara a gida cewar za ta zo wajen ki karɓar littafi saboda kuna da test gobe da sassafe, ashe ƙarya ne, ba wajen ki za ta zo ba, tana da wani mission ɗinta na daban. Wallahi Khadija, ƙawarki ba ta da gaskiya, ni na tabbatar amana ta take ci a ɓoye." Duk da kasancewar jikinta ya yi sanyi, amma sai ta daure ta ce, "Fuad, ni shawara zan baka, ka daina sauran zarginta tunda ka san halin ta farin sani. Sumayya ba irin matan nan ba ne marasa kamun kai, yarinya ce nitsatsiya mai tarbiyya. Ka bi ta a hankali, ni na tabbatar duk inda ta je za ta gaya muku daga baya, sannan ta faɗa muku dalilinta na rufe muku gaskiya tun farko. Amma kul kar ka nuna kana zarginta, don hakan na iya jawo muku matsala." Jikinsa ne ya yi sanyi, a sanye ya ce, "Shikenan Khadija, na gode, bari na koma can gidan nasu in faɗa musu yadda ake ciki, don suna can su ma hankali a tashe." Daga haka suka yi sallama ya faɗa motarsa ya bata wuta. Khadija ta koma hostel cike da tausayinsa, ba sai da Sumayya cewa zai zo zance a yau ɗin ba, shi yasa ta lafta wasu yaya Basira ƙarya cewa za ta je wajen Khadija karɓar littafinta, tunda ta san ba su da layin Khadijar balle su kira su ji ta. Zuwan Fuad ne aka gaya masa cewar ai ga inda ta je, bai yi wata wata ba shine ya je har makarantar yana ta kiran layin Sumayyar amma baya shiga. Hakan yasa ya nemi Khadija tunda dama yana da layinta. Bayan ta fito ne take nuna masa cewar rabanta da Sumayya tun da rana bayan sun fito daga lecture biology. Bayan ta fito ne take nuna masa cewar rabanta da Sumayya tun da rana bayan sun fito daga lectures. A can gida kuma.
Abban Adil ne ke faɗin, "Wai har yanzu bata dawo ba?" Ta ce, "Wallahi shiru, kuma layinta kwata-kwata baya shiga, a kashe yake." Cike da ɓacin rai ya ce, "Gaskiya Basira, ba ku taɓa fusata ni kamar yau ba. In ban da rashin tunani, ta yaya za ki bar yarinya ta sa kafa ta fita a daren nan da sunan shiga makaranta? Ya Sumayyan ta ƙare da sanin wurare da tsakar rana, ballantana kuma da daddare? A maimakon ki kira ni a waya, sai kawai ki bata izini, da yake amanar tata a hannunki take, shi yasa kika kasa tuntuɓa ta, ko ba haka ba?" Kanwarta ce, amma ya fi ta jin ciwon al'amarin nan sosai, saboda ya san makomarsa a wajen Shek muddin wani mugun abin ya taɓa shalelan tasa. Suna cikin haka sai ga wani matashi yayo sallama. Bayan ya gaishe su ya ce, "Wai ana sallama da abban Adil a waje," in ji Fuad. Nan da nan ko ya miƙe har suna rige-rigen fita shi da ɗan aikin. A ɓangaren Sumayya kuwa, mutumin da ke bayanta ne ya sake kiran sunanta cike da zallar kaɗuwa game da mamaki mara misaltuwa. Wani irin bugawa ƙirjinta ke yi, wanda hakan ya haifar mata da rawar jiki, wadda ta bayyana irin yanayin tsoron da take ciki. Hakika ko da a yanayin maye take, ba za ta manta mamallakin wannan muryar take ambatan sunanta ba. Babban abin da ke mata yawo a tsakiyar zuciyarta shine menene ya kawo yayanta Muntasir cikin hotel ɗin nan a wannan dare. "Sumayya, ke nake gani ko kuma idanuna ne ke shirin yaudara ta?" Muntasir ne ya faɗi hakan yana dafe kansa da ɗaya hannunsa cike da tashin hankali game da jin ciwon ganin yar da mahaifinsu ya fifita a saman kowa a hotel ta fito daga ɗakin wani. Zai iya tabbatarwa da kansa cewar wannan ba shine karon farko da ta zo ba, watakila ta saba zuwa ne, shi yasa yau Allah ya tona mata asiri har ya ganta. Mutumin da ke can nesa da su ne ya ƙaraso inda suke tsaye cikin shiga ta manyan kaya wanda take nuna ainihin wadatar da yake da shi. Cikin yanayi na nutsuwa ya kalli Muntasir ya ce, "Muntasir, ka santa ne? Na ji kuna magana da juna." Da sauri Muntasir ya ce, "No, ban santa ba Alhaji, kawai dai na ga ta mun kama da wata 'yar maƙotanmu ne." Sumayya, wadda har lokacin kuwa ta kasa juyowa ta kalli yayan nata saboda tsoro da fargaba. Nan ta wani sauke ajiyar zuciya saboda yadda zuciyarta ke bugawa. Wallahi ji take yi kamar za ta saki fitsari a gurin saboda yadda cikinta ke juyawa. Sai a yanzu ne take da na sanin rashin saka niqab da bata yi ba. Jin mutumin da ke tare da Muntasir ɗin yana ƙoƙarin aibata ta har yana kiranta da mara tarbiyya yasa ta kwasa da gudu ba tare da ta juyo ba. Ta saki wani irin kuka mai cike da nadamar zuwanta hotel, wanda take da tabbacin cewar sai hakan ya ja mata masifar da bata taba zata ba ballantana tsammani. Babu abin da za ta ce wa Dr. Gana sai dai Allah ya isar mata. Muntasir ɗan uwanta ne, amma ba uwa ɗaya ba uba suka haɗa. Ƙani ne ga Yaya Basira, kuma shine na uku a ɗakin su, shi ke bi ma Yaya Basira. Shi ɗan kamar sauran bai yi wani zuzzurfan karatu ba, iyakacinsa SS3 ya tsaya, kana ya faɗa harkar kasuwancinsa. Wannan mutumin da suke tare a yanzu shine ubangidansa. Sun shigo garin Bauchi siyayya ne, shine dare ya yi musu, hakan yasa suka nufo Bila Hotel don su kwana. Ga sha yanzu haɗuwar tasu zai sake jefa Sumayya a cikin wata sabuwar matsala. Wani kallon banza Muntasir yake jifan Dr. Gana da shi, wanda yake riƙe da handle ɗin ƙofa ya kasa motsawa. Alhajin ne kawai ya kada baki ya ce, "Jibe ka tsofai tsofai da kai, na tabbatar ka yi kusan sa'a na, amma ko kunya baka ji ba, ka ɗauko yarinya sa'ar 'yar cikinka kana lalata da ita. Kai da ya kamata a ce iwar haka kana tare da iyalinka, amma ga ka a nan kana kwasan zunubi, tar da kai kuma Allah ya bi wa 'yan matan da ka lalata wa rayuwa haƙoƙinsu. Dan na tabbatar wannan ba shine faruwa gare ka ba, Allah ya shirye ka kaji idan har kai mai shiryuwar ne." Sannan ya ce, "Muntasiru, zo mu tafi kaji." Da zafi zafi ya yi gaba, Muntasir kuwa ya mara masa baya jikinsa a sanyaye, amma kuma a ƙasan zuciyarsa yana shirya wani tuggu ne. Shi kuwa Dr. Gana a sakin ƙofar ya jiki a mace ya koma ciki, zuciyarsa cike da kunci, don a rayuwarsa bai taɓa tunanin irin rana haka na nan zuwa gare shi ba da har za a tozarta shi. Kimanin ƙarfe 10 saura mintuna 20, taxi ya soke Sumayya a can ɗan nesa da gidansu. Bayan ta sallame shi, ta mai da hankalinta ga ƙofar gidansu. Ko tantama babu, motar Fuad ne. Ta gane hakan ne tare da taimakon wutar nefan ƙofar gidansu da ya haska. Kirjinta ne ya hau bugawa da ta hango shi a tsaye suna tattaunawa tare da abban Adil. Nan ta shiga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Sumayya, ko ba ita ɗin bace nake gani?" Fu'ad da idanunsa a kanta yake tun fitowarta daga cikin taxi ɗin ya ce, "Ita ɗin ce." A fusace abban Adil ya shiga kwaɗa mata kira, "Ke Sumayya, daga gidan uban wa kike?" Bata iya bashi amsa ba, amma ta samu kafarta da motsawa. Nufar inda suke ta yi, yau ta san tsakaninta da Fu'ad sai Allah. Ta san tata ta ƙare, da rashin gaskiyar da ke kwance a fuskarta kaɗai ya isa ya tona mata asiri. A ɓangaren Suleiman kuwa, tun da ya dawo gaba ɗaya rayuwar Asma'u ta sauya daga wadda ya sani zuwa wata Asma'un daban.
Sam Suleiman bai kawo komai a ransa ba, illa jingina hakan da ya yi a matsayin laifin da ya yi mata tsawon watannin da ya kwashe baya tare da ita. Duk da cewa shi kansa yana cikin yanayi na tsananin buƙatar ta, baya jin hakan zai iya sa shi ya tilasta mata wajen karɓar haƙƙinsa a wajenta. Haka suka shafe tsawon kwanaki 2 ba tare da wata alaƙar aure ta gifta tsakaninsu ba. Abu guda ɗaya ne ke masa yawo a ransa game da Asma'u, yadda take caɓa masa uban ado tamkar za ta je zaɓen sarauniyar kyau, haka za ta dinga zuba masa murmushi irin na jan hankali da birkita lissafi. Amma da zarar ya matso kusa da ita, sai ta haɗe rai ta nuna masa ita fa bata san zancen ba. Hakanan zai daure ya yi murmushin ƙarfin hali ya ƙyale ta. Yau ma kamar kullum, sanye take cikin doguwar riga na material, amma ɗinkin zamani sosai, rigar ta karɓi jikinta. Cikin nutsuwa take gabatar da aikin da take yi a kicin ɗinta. Har ta kammala komai, agogon da ke manna a saman bangon kicin ɗin ta kalla, wanda ya nuna mata ƙarfe 7 ne da rabi na safe. Ɗan siririn tsaki ta saki, tare da ƙara saurinta akan na da. Cikin gajeren lokaci ta gama kai kwanukan abinci kan dining tare da komawa bedroom ɗinsu. A kwance ta same shi yana baccinsa cikin kwanciyar hankali. Tattausan hannunta ta sanya a saman zagayayyar fuskarsa, tare da kai siraran laɓanta saman goshinsa, ta sakar masa wani mayan kiss mai shegen ƙara. Suleiman da ke buɗe manyan idanuwansa a hankali ya sanya hannu ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Ya jima riƙe da ita yana sauke numfashi, sannan ya miƙe a kasalance ya faɗa ban ɗaki don yin wanka. Minti 15 ya ɗauka sannan ya fito ɗaure da tawal a ƙugunsa. Gashin kansa na ɗigar da ruwa. Ƙaramin tawal ɗin da ke hannunsa ya sa a kansa ya fara goge ruwan da ke jikinsa. Sannan ya nufi dressing mirror ɗin da ke ɗakin ya fara shafa tsadaddan mansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kammala shafawa, a hankali yake takawa cikin takunsa irin na gawurtattun mazan da suka amsa sunayensu, har ya isa jikin kantamemiyar durowar bangon da ke ɗakin tare da buɗewa. Wasu rantsatsun kaya ya ciro ya fara sanyawa a jikinsa. Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba ya kammala shiryawa. Sannan ya nufi ɓangaren takalma ya ɗauki wani takalmi ya saka. Sannan ya ƙara komawa gaban madubin ya fara taje lallausan gashin kansa. Agogonsa ya ɗauka ya sakala a hannunsa ba tare da ya ɗaure ba ya fara takawa har zuwa falon. Gaba ɗaya hankalinsa na kan agogon da yake ƙoƙarin ɗaurawa. Ƙamshin haɗaɗɗen turarensa ne da ke hancin Asma'u wadda ke tsaye a dining tana gyara zaman kwanukan da ta zube a gurin. Kafe shi ta yi da ido tana kallonsa saboda wani masifaffen kyawu da ya yi mata. Nan take sai ta ji zuciyarta ta amsa tare da jin wani irin kishinsa. Ƙarasowa ya yi inda take tare da jan kujera ya zauna. Still bata daina kallonsa ba. Plate ya ɗauka tare da miƙewa ya buɗe plate ɗin farko wanda ya kasance soyayyen chips ne a ciki da kuma soyayyar ƙwai. Ɗan kaɗan ya zuba, san bai damu da irin kallon da take masa ba. Ya buɗe ɗaya plate ɗin ya ga farfesun kaza ne a ciki, nan ma ya ɗiba ya zuba a plate ɗinsa. Masha Allah, Suleiman akwai ziri, san baya wasa da cikinsa. Asma'u da ke tsaye ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Yau na ga shirin naka yayi daban da na kowace rana, ina za ka je haka ne?" San bai amsa mata ba, ya ci gaba da cin abincinsa, sanin da ta yi na cewar ko za ta shekara tana tambayar sa ba zai ba ta amsa ba. Hakan ya sa ita ma ta mai da hankali wajen cin abincin da ke gabanta, sai da ya kusa kammala cin abincin sannan ya ɗago manyan idanuwansa ya ce, "Asma'u, wai menene matsalar ki da ni ne?" Shiru ta yi masa ba ta yi magana ba, ta ci gaba da cin abincinta. Wani muskilin murmushi ya saki tare da ajiye cokalin hannunsa, ya sake kallonta a karo na biyu ya ce, "Ba zan tilasta miki ba, amma ina so ki sani kowane mutum ajizi ne, haka kuma zai iya yin kuskure. Tun a farko kafin aure na da ke, kin san yanayin aiki na Asma'u, ina ɗaukar lokaci mai tsayi ba tare da na dawo ba. Bayan aure na da ke, na baki damar ki akan cewar mu tafi da ke tare, amma sam kika nuna min ke ba za ki iya nisa da iyayenki ki bi ni ba. Kuma ban tilasta miki yin hakan ba, na yi haƙuri da maganganunki na yi tafiyata. So yanzu me kike so na yi miki ki yarda da ni?" Har yanzu dai abincinta take ci bata dakata ba, balle har ta ɗago kai ta kalle shi. Ajiye cokalin hannunsa ya yi tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyin gaske, sannan ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Wallahi Asma'u, har yanzu baki sanni ba ne, kar ki bari ki ƙware haƙuri na. Idan har takamarki ita ce in na zo jikinki ki ringa jamin rai, to ni kuma zan nuna miki kin yi da Sulaiman Muhammad Gamawa." Yana kaiwa nan a maganarsa ya miƙe tare ɗaukar makullin motarsa ya tako har zuwa gabanta ya ajiye mata 50,000 tare da kisan ɗin goshinta ya ce, "Na tafi Bauchi, kwana 2 za mu yi a can, akwai meeting ɗin da za mu yi a cikin garin Azare." San bai jira cewar ta ba ya yi waje abinsa cikin takunsa mai tafiyar da hankalin 'yan mata. Gaba ɗaya sai ta ji duk abincin ya tsaya mata a wuya yana neman sa ta ƙwarewa. Anya kuwa shawarar da Hafsa ta bata mai ɓullewa ce? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.